Bismillahirrahmanirrahim. Ruhin Masarauta. Writing by It is Aliyu S. Ibrahim. A shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda muka ji suwaye tawagar amintattu, inda muka ƙare da cewa duk wannan jarumtar tasu ba su kai Yarima Amjad ba, wanda duk wannan baiwa tasu babu wacce ba shi da kaɗan daga cikinta, in aka cire tsafi. A fannin iya yaƙi kuwa babu jajirtaccen jarumi a kaf masarautar kamar sa, ko kaɗan ba shi da tsoro. Yanzu za mu ɗora. Part 1 Episode 2. Al'amarin Waziri Dargis kuwa, lokacin da ya fita daga fadar Yarima Amjad, nan take ya je ya cika umarni na tattaro kafatanin tawagar amintattun masarautar ta Masdor cikin sirri. Abin mamaki kuwa dukkaninsu a cikin shirin yaƙi ya tarar da su, kasancewar sun samu labarin Sarki Ukratu bin Zaksub da tawagar mayaƙansa suna dab da isowa birnin da niyyar yaƙar shugabansu a yanzu, wato Yarima Amjad. Hakan ya sa suka zauna cikin jiran umarni. Ko da Waziri Dargis ya tarar da su, ya sanar da su abin da ke faruwa, nan take suka yi na'am da umarninsa. Kowannensu ya yi bankwana da ahalinsa tare da ɗaukar dukkanin abin da za su buƙata na shirin yaƙi da hijira, suka dangana ga fadar Yarima Amjad ba tare da kowa ya gansu ba. Kwata suka tattara a fadar Waziri Dargis, Dargis ne ya yi musu bayanin wata ɓoyayyiyar hanyar ƙasa da za su bi domin fita daga birnin na Masdur cikin sirri. Bayan haka Yarima Amjad da dukkanin tawagar ta amintattu suka shirya cikin shigar sirri, kowannensu ya rufe fuskarsa da wani baƙin ƙyalle. Bayan rabin sa'a da tafiyar hadimi Akbak, sai gashi ya dawo cikin rusuna ya ce, "Ya shugabana, na kammala shirya dawakai guda bakwai tare da guzuri a wajen masarauta da ke arewaci kamar yadda ka umarta. Babu wanda ya gani." Lokacin da Akbak ya zo nan a zancensa, sai Yarima Amjad ya ɗauki wata jaka cike da zinare ya miƙa a Akbak, kana ya dube shi ya ce, "Ya kai hadimi na amintacce a gare ni, ka sani a yanzu babu wanda na yarda da shi da zai rage a wannan masarauta bayan tafiyar mu sai kai. Wannan dalili ne yasa na baka wannan dukiya domin a daren yau da kai da kaf ahalin tawagar amintattu ku je ƙauyen Daudatul Urdus, ka samu Dattijo Arzuman a gidan gonar mahaifina Sarki Burhan, wacce babu wanda ya san mallakinsa ce face mu takwas da muke wannan waje. Ka kai masa wannan zinare, ka yi masa bayanin halin da ake ciki, sannan ku zauna a can ka kasance mai karɓar umarni daga Zahira. Kana duk a ƙarshen wata ka ɗauka daga wannan dukiya, idan dare ya yi ka yi ɓadda kama ka je kasuwa ka siyi kayan amfani da abinci a kai wa sarkin talakawan birni domin a raba mabuƙata tare da bayi. Ina umartar ka da ko da wasa kada ka bar wannan gidan gona, domin ka sani cewa in kuna cikin wannan gidan gona, mutum ko aljan ba za su taɓa gano inda kuke ba. Ya shugabana, ina rantsuwa da karagar wannan masarauta ba zan taɓa saɓa ɗaya daga umarninka ba." Ko da jin haka, sai Yarima Amjad ya yi murmushi wanda ya ƙara fito da kyawu tare da kwarjinin da ke fuskarsa. Daga haka suka yi bankwana da hadiminsa Akbar, ya tafi domin ya haɗa ahalin tawagar amintattu su tafi zuwa ƙauyen Daulatul Urdus a wannan dare, da tsakanin masarautar zuwa ƙauyen tafiya ce ta sa'a 2. Sa'ar da Akbak ya tafi, a nan Yarima da tawagar amintattu shida suka kammala tsara hanyar da za su fita daga masarautar. Daga haka suka fita daga fadar ta ƙofar baya, duk wanda ya gansu a wannan lokaci dole ya jinjina shirinsu da irin kwarjinin da suke da shi. So da yawa idan suka fita yaƙi, kwarjininsu kaɗai ya isa ya firgita wasu jaruman. Sanin wannan jarumtar da tawagar ne ya sa Yarima Amjad ya so a ce sun tsaya sun fuskanci wannan al'amari na yaƙin da yake fuskantarsa. Duk da ya san a kaf wannan nahiyar babu sarkin da ya kai Ukratu ƙarfi da yawan dakaru, zarata da tsafi, samun nasara a kansu ba abu ne mai sauƙi ba. Balle sun haɗa kai da ɗan uwansa Arshad tare da da yawa daga sojojin masarautarsa. Wannan dalilai su ne suka sa shi amincewa da su yi hijira daga birnin na Masdur domin su yi shirin dawowa su tunkare su, da kuma tunawa da ya yi da maganar mahaifinsa Sarki Burhan da yake ce masa, "Ya kai ɗana, a duk wani al'amari da Waziri Dargis ya zo maka da shi, to kada ka taɓa bijirewa da maganarsa, don ba zai taɓa ɗora ka a hanyar da za ka yi da na sani ba." Tafiya suka yi ci gaba da yi har kusan rabin sa'a ba tare da sun yi arba da kowaɗanne dakaru ba, inda Waziri Dargis shi ne a gaba yana jagorantar su domin kai su hanyar ƙasan da za ta fidda su wajen masarautar ba tare da kowa ya sani ba. Kwatsam sai suka ji sahun takun dawakai ta bayansu, baki ɗayansu suka juya suka yi arba da wasu manyan dakaru wanda adadinsu ya kai su 40. Suna ɗauke da manyan makamai. Ɗaya daga cikin dakarun ne ya dubi su Yarima Amjad da fuskokinsu suke a rufe, ya daka musu tsawa ya ce, "Ya ku waɗannan mutane, su waye ku, kuma ina kuke shirin zuwa?" Waziri Dargis ne ya dube su ya ce, "Ya kai wannan dakare, Ka sani cewa mu fatake ne, mun zo birnin Masdur ne daga wata nahiya mai nisa, mun tattauna wata muhimmiyar magana da Yarima Amjad. Yanzu haka muna shirin komawa masaukinmu ne, yayin da gobe da safe za mu yi shiri domin komawa yankinmu. Ko da wannan dakare ya ji haka sai ya bushe da dariyar mugunta. Haka su ma sauran dakarun suka mara masa baya. Cikin fusata Yarima Amjad ya kai hannu da niyyar zara takobinsa. Ganin haka ya sa Waziri Dargis ya yi saurin riƙe hannunsa ya ce, "Ya shugabana, ka sani yaƙar waɗannan dakaru abu ne mai sauƙi a gare ka, amma yin hakan zai ɓata mana lokaci tare da tarwatsa shirinmu." Kafin Yarima Amjad ya yi wata magana, wannan dakare ya tsaya da dariyarsa tare da murtuke fuska ya ce, "Ya kai wannan tsoho, ka sani cewa babu wani mai kima a idonmu irin jagoranmu Yarima Arshad, kuma ya ba mu umarnin kama duk wanda muka gani yana yawo a wannan birni, don haka ko da Amjad ɗin ne da kansa sai mun kama shi cikin ƙasƙanci mun gurfanar da shi a gaban shugabanmu." Ya ƙarashe maganar yana mai ɓaɓɓaka dariya. Kafin ya gama rufe bakinsa tuni Yarima Amjad ya daka tsalle, nan take ya sare hannun badakaran ya nuna su da shi, tuni ya faɗo daga kan dokinsa yana mai kwarara ihu saboda azaba. Ko da ganin hakan sai baki ɗayan dakarun suka afko kansu, sai da ya rage bai fi taku 5 su isa gare su ba sai jarumi Rashmir ya yi nuni ga hannunsa zuwa gare su ya ambaci wasu ɗalasimai, tuni baki ɗayansu suka kame a inda suke, suka koma tamkar gumakan da aka sassaƙa a wajen. Ko da ganin hakan tawagar amintattun ba su yi mamaki ba, domin sun san jarumi Rashmir zai iya fiye da haka, domin shi kaɗai ne ɗa da ya yi gadon mahaifiyarsa da ta kasance matsafiya, shi yasa yake da sirrin tsafi iri-iri. Ba tare da ɓata lokaci ba suka bar dakarun a wannan gurin suka ci gaba da tafiya har suka isa inda hanyar fitar take. Waziri Dargis ne ya ƙarasa wajen wasu ciyayi ya janye su, take wata rijiya ta bayyana rufe da wani murfin ƙarfe. A nan Dargis ya umarci sarkin yaƙi Shamzur da ya buɗe wannan murfi. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Shamzur ya sa hannu ɗaya ya ɗauke murfin, take suka hangi matattakala a cikin rijiyar wacce za su taka su isa hanyar da za su fita ɗin. A ƙasar rijiyar kai tsaye ɗaya bayan ɗaya suka fara shiga cikin rijiyar. Sarkin yaƙi Shamzur ne ƙarshe, yana shiga ya miƙa hannu daga waje ya janyo murfin ƙarfen ya rufe rijiyar, sannan ya bi bayan abokan tafiyar tashi. Sai da suka shafe sa'o'i 3 cir suna tafiya sannan suka ƙarasa ƙarshen wannan hanya ta ƙarƙashin ƙasa. Take Yarima Amjad ya yi amfani da zoben Ruhul Mulk da ke hannunsa domin buɗe hanyar ɗaya da ya kasance zoben shine mabuɗin dukkanin wasu hanyoyin sirrin birnin. Yana kammala buɗewa baki ɗayansu suka fito, suna fitowar kuwa suka tadda dawakansu guda shida kowanne ɗauke da guzuri da hadimi Akbak ya riga ya kawo su a nan. Kowannensu ya kama linzamin doki ɗaya ya hau. Sai da Yarima Amjad ne ya yi nunin ƙofar da zobensa ta rufe kanta, sannan shi ma ya hau nasa dokin suka dumfari dajin da ke can gabansu, wanda shi ne zai fitar da su daga nahiyar baki ɗaya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen episode 2, sai kuma kun ji mu da ci gabansa. Wanda ya rubuta it is Aliyu S. Ibrahim, ni da na gabatar Aisha Ibrahim Ayush nake cewa ku huta lafiya.